Takenku. Kabiru Ahmad ya gode. Na Madawaki a gaishe ku. Kabiru Ahmad ya gode. Mutan Galadima ya ce. Kabiru Ahmad ya gode. Sabon Gari waye ya ce. Kabiru Ahmad ya gode. Wanke lallai kun dace. Kabiru Ahmad ya gode. Mutan Magami, maganar ku guda ce. Kabiru Ahmad ya gode. Da rijiya a cikin tsari. Kabiru Ahmad ya gode. Madamuna yaba alhairi. Kabiru Ahmad ya.
Wannan shiri tun daga ranar Asabar da ta gabata har zuwa yau, wanda wannan shine rukuni na ƙarshe a ɓangaren jam'iyya da kuma delegate. Tun ranar Asabar duk abubuwan da ake yi da cokan jam'iyya ce ake yi mawa domin muhimmanta jam'iyya. To yau an kai ga state exco waɗanda suka yi tsakanin Gusau da Tsafe, su ne za a gabatarwa da waɗannan kayan abinci da kuma taki da kuɗi na cefane, wanda a wannan rukuni shi ne abu na ƙarshe da aka zo da shi domin ita jam'iyya ga cokan, wanda cikin kwana 7 da aka tsara za a yi program, kwana 4 duka sun tafi akan jam'iyya ne, kamar da na ce a baya, domin muhimmanta ita jam'iyya ɗin. Duk wanda yake nan gurin, jam'iyya ita ta kawo shi. Jam'iyya mu ba abin renawa ba ce, abin muhimmantawa ne, kuma kowa ya tabbatar da Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya muhimmanta jam'iyya kuma yana mutunta 'ya'yan jam'iyya. Kamar yadda muka sani, bayan zaɓe ba kowa ne yake komawa ya karkata ga ita jam'iyya ɗin ba da kuma 'ya'yan jam'iyya, amma dai ba alfahari ba kuma ko kuma yabon namu ɗin, cikin iyawar Allah ya yi iyakacin nashi ƙoƙari a kan ita jam'iyya. Kuma alhamdulillahi, a duk lokaci sakataren jam'iyya wanda ke wakiltar jam'iyya yana gurin abin da ake gudanarwa. Masu girma shugabannin jam'iyya na jiha waɗanda suka fito daga Gusau da Tsafe, wannan abubuwa an fito da su ne domin a jawo tun daga delegate da exco na party zuwa ga wanda yake bisa wannan kujera. Rana ta farko mun gabatar da mashina da Tsafe, rana ta biyu mun gabatar da shinkafa da taki da kuɗi a delegate da suka fito daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, haka su ma an yi wa 'yan uwansu na Tsafe. Yau kuma ga mu ana gabatarwa da shugabannin jam'iyya na jiha waɗanda suka fito daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da Tsafe. Akwai rukuni guda wanda shi ne ya rage muna, shi ne exco na mazaɓu na ward kenan, wanda su ma kamar da muka sani su sun kusan sun fi kowa yawa, su ward 22 ne, kuma su ma kowannen su za a zaƙulo kowane ward ga abin da ake da ƙarfi a ba da zuwa gare su. So da mun yi wannan, babu wani rukuni da sako da lungu wanda ba mu shiga ba da jam'iyya. So daga ƙarshe ina mai ba jam'iyya tabbacin cewar duk abin da za mu yi a wannan gida, ko wani abu yana nan ko baya nan, ba za mu yi shi ba ba tare da president na jam'iyya ba. Kuma wannan kowa ya shaida, ko yana nan ko baya nan, duk abin da za mu yi muka gayyaci jam'iyya ko muka mutunta jam'iyya, umarni ne daga gare shi, wanda kuma duk wanda yake wannan gida ba wanda ya isa ya bijire wannan umarni game da wannan issue na jam'iyya. Daga ƙarshe ina yi wa kowa fatan alkhairi da cewar abin da za a bayar abu ne wanda kusan ba wai shi kowa yake jira ba, amma dai yana da kyau, kamar yadda shi honorable yake magana, ko da ƙasa ya kulla ya ce ga ta na baka daga gare ni, ka san cewa ya san da ni. To wannan abu ba an yi shi don an biya bashin gudunmawar da jam'iyya ta bayar ba, a'a, sai dai don a mutunta kuma a jawo wannan mutumin ya zo Kusa da shi honorable domin ya san cewa yana da muhimmanci. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, kuma wannan abu da za a bayar, Allah ya sa amfani duk waɗanda aka bayar, waɗanda suka zo daga nesa. Allah ya mai da kowa gida lafiya, kuma Allah ya ba kowa ƙwarin gwiwa da ƙarfin arziki, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan jiha mai ɗorewa. Wassalamu alaikum.
Na huɗu na wannan gagarumin al'amari da Honorable Kabiru Ahmadu ke gabatarwa. Jawabai da sun gabata, an yi ɗaya, an yi biyu, to sai da ƙara. Kamar yadda nake cewa, wannan ba ƙaramin abu ba ne yin jam'iyya da jam'iyya. Duk wanda ya kula ka, ya san matsayinka, ya cewa kamar yadda sakatare ya ce, ko da ƙasa ya muhimmanci a cikin ƙasa ya mutu. Kuma wannan zai nuna maka abin da kai mashi can baya, in wani lokaci ya zo kai mai fiye da haka. Domin ya mutunta ka, ya nuna kana da muhimmanci, kuma ya nuna kuɗi ya samu hali zai riƙa taimaka maka. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. A madadin jam'iyyar PDP da da wadda jagorancin Honorable Lugga da sauran abokan kwamitin EXCO, muna ƙara godiya da wannan abu. Da fatan Allah ya ƙara dafa maka, ya sa ka wuce haka, ya kuma ba jam'iyyar PDP nasara daga nan har Mali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya kasance jam'iyya aka fata kuma da 'ya'yanta. Wannan ne muke roƙon Allah, wannan abu da za a gabatar ya sa kowane ya amfani da wannan dama da aka ba da. Kuma kamar yadda sakatare ya yi bayani, wannan ba sakamako ba ne na abin da aka yi. Yana da kyau mutane su sani cewa muna nuna kulawa ne da nuna cewa tabbas muna tare da mutanen da suke jam'iyya kuma muna son kowa. Jin daɗin Honorable Kabiru Palace ne ya ga dukkan wanda ya ba shi gudunmuwa tun daga ward har level na jiha, zamanto kowa an lulluɓe shi da wa'annan kayayyaki. Muna fatan Allah ya ba shi ikon yin double ko triple ko quadruple da wannan. Fatan kuma Allah ya ƙarfafi jam'iyyar mu, kuma Allah ya ba mu iko ya sa mu wuce wannan taro lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Honorable Abdul Mai Palace, mai wakiltar Gusau da Tsafe, masu girma uwayen jam'iyya na jihar Zamfara da uwayen mata, assalamu alaikum. Wato, na zo nan a madadin wakilci jam'iyya kuma akan bayanai da suke gabata na waɗannan alkhairai da Honorable Abdul Mai Palace yake yi kusan kwana 4 yau. Wannan shi ne na huɗu. Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan gwamnati ta mu addu'a da waɗannan abubuwa da ake yi, kada Allah ya tsayar nan. Allah shi ba mu nasara, Allah shi ba ta tafi nasara tun daga mataki na sama har ƙasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.
Uwana ɗan PDP jihar Zamfara, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara kuma sakataren mu, shugabannin working committee na jihar Zamfara da EXCO namu, assalamu alaikum. Your Excellency kuma Honorable ɗinmu ɗana, ina maka fatan alheri. To alhamdulillah, wannan abu kujera wai don ya hito yanzu ya yi, to wallahi ya yi kori da Kabiru Ahmadu Mai Palace. Saboda shi abin da ake bashi da ruhe mishi ido ba, tsakani da Allah yana ba talakawa haƙƙinsu. Kabiru, mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan mahaifa. Kuma Ubangiji Allah ya sa wannan aiki da ka ɗoro, Allah ya sa ya zarce. Mu mata, insha Allah, duk ran da an ka ce zaɓen ka, muna nan tare da kai 100%, babu ja da baya. Ko gobe an ka ce a hito ta zaɓe, to ina so in faɗa ma PDP jihar Zamfara, mata, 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 insha Allah mata za su kai kujerar nan duk inda ake so a kai ta. Sannan kuma ina son in gaya muku cewa ala kullu halin idan za a yi, na ji daɗin jawabi da sakatare ya ce Mustapha
ce. Tsafe, Honorable Kabiru Mai Palace, shugabannin jam'iyyar party da sauran jama'a da annan, Maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, ba abin da za mu ce ma Honorable Kabiru Mai Palace illa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Babban abin farin ciki a nan shi ya nuna jam'iyyar PDP da shugabanninta suna da muhimmanci gare shi ƙwarai da gaske. To kuma ya nuna al'ummar shi waɗanda aka tare da shiya suna da muhimmanci ƙwarai gare shi, saboda ya san irin gudunmawa da rawar da suka taka a wurin zaɓen shi. Haka aka son kowane ɗan siyasa ya kasance. Muna fata, kuma muna fata Allah shi ba shi matsayin da ya wuce nan, wanda mun tabbatar da idan ya wuce nan, to alkhairan da za su tunkuɗowa ga al'umma ma baki ɗaya, ba ma na jam'iyya ba kaɗai, har waɗanda aka tare da shi waɗanda ba cikin jam'iyyar shi ba sai sun amfana. Allah Ubangiji shi mishi kariya. Allah shi ba shi ikon riƙe wannan hali da yake na kirki. Allah Ubangiji shi tabbatar party PDP da nasara a kowane lokaci an kai zaɓe. Allah shi ɗaukaka mu, shi ba mu nasara. Allah shi tabbatar da alkhairi. Mata suna godiya bisa ga irin karamci da kulawa da mutuntawa da ka yi musu. Dama dai shi zaɓe an san mata su a ƙashin bayan goyon kowane. Muna da alƙawari, muna da ɗaukan marai ga tsayawa mu ga cewa abin da muka so mun zaɓe shi ai ya kai ga nasara. To insha Allah muna nan ba gudu ba ja da baya. A ko yaushe muna nan inda aka samu sai abin da ya kama. Domin al'umma da yawa suna nan suna ƙaruwa, musamman wannan lokaci da aka san cewa jam'iyyar PDP ita ta iya akwai tsare-tsare masu muhimmanci na amfani da dukkan al'umma za su amfana da shi. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah shi ƙara nasara. Wassalamu alaikum.
A jihar Zamfara, wanda Yarin Gusau ke wakilta tare da Esco naka, mai girma shugabanmu, shugaban matasa, Right Honorable Nura Ahmadu Mai Palace, mabuɗin alkhairi, ɗan jarida, ɗan uwanmu, muna muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zan yi bayani a taƙaice saboda rana, kuma na ga ko zo taƙaice yake insha Allah. Wannan rana yau muna rana ta huɗu na muna ganin ana bulbulo kayan arziki ga fati. Wannan bawan Allah ya nuna muna ko menene a fati. Mu da ka tasowa yanzu, 'yan siyasa yanzu, muna ƙoƙari muna karatu. Honorable Kabiru Amadu Mai Palace, mun ga yadda ya ɗauki fati, ya riƙe fati, kuma in Allah ya yarda zai abin da za mu yi, za mu yi ƙoƙari mu jawo fati, domin fati ita ce uwa, ita ce uba, ita ce ta kama inda muke. To ina tabbatar muku da insha Allah duk abin da za mu yi, za mu yi koyi da Right Honorable Kabiru Amadu Mai Palace domin mu gudu tare a tsira tare. Ina godiya ta musamman ga Right Honorable Kabiru Amadu Mai Palace bisa alkhairan ga da ya yi a madadin wanda ya samu alheri yanzu da kwanakin baya. Muna godiya a majalisar Gusau da Tsafe. Allah Ubangiji ya saka ma da alheri. Allah kada ya tsaye kuma Allah ya riƙa ma, Allah ya riƙa hannunka inda ba ka kaiwa, Allah ya kai inda ba ka kaiwa, Allah ya sa ma mu koyi da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alamar mai mulki da ƙara samun sama. Ita demokurasi ƙa'ida ce kawai iccen dabino ne ko iccen mangwaro. Mutane na nan ƙasa su tallaba ka ka haye. Idan kana dubo masu suna cinta sai su mance da kai can. In ko suna kana ta ci suna kallo sai su ce kai ka sare iccen ga a faɗo gaba. To yanzu kaga alhamdulillah sai Allah ya taimake mu, abin da mun kai talla ba mu yi tallar banza, ga alheri ana ta gani ga hili. Mun faɗi a saki waccan cinciya don kwashe kaya. Kuma in ta kwashe ba a gidansu, a zo a shiga inuwar lema. Ita lema komi da ƙa'ida ana tafa'uli gare. Abinda aka tafa'uli, in za ka sa ma ɗanka suna, ka sa mai suna na ƙwarai. In ka sa mai suna na ƙwarai da suna kana fata ya zama na ƙwarai.
In ka samu mugun suna shi kenan. To sai mu muka yi tafa'uli, muka ɗauko lema. Kowa ya sha wuya, ina ya kayowa? Inuwa. In ka ga mutum da tsintsiya, wahala zai yi. Muka ce kar su riƙa ta, sun ka riƙa, ina aka kai ɗan Najeriya? Don haka nan muna kira ga ɗan Najeriya a dawo a shiga lemar ga, domin ga alkhairai nan suna zuba. Muna fatan shi kuma wanga ɗan majalisa namu, wanda ya fara, Allah sa ya lunka, ya lunka, ya lunka, don yana ta watsowa, kana wani ya zo ya ce shi na son kujera, amma da an ga. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Kwamiti EXCO na jiha, girma majalisar mu tarayya mai wakiltar Gusau, Tsafe da sauran al'umma da suka taru nan, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, Honorable Alhaji Kabiru Ahmad Mai Palace, wannan abu da kuka gani abu ne wanda yake shi ya riga ya saba. Duk wani ɗan siyasa da ke nan jihar Zamfara, kamar yadda kuka sani, duk wanda ya yi wani abu makamancin wannan a yanzu, to koyi ne ya yi da shi. Da shi ya saba, gaskiya ba wannan karan ya saba ba. Shi mutum ne wanda yake koyaushe inda duk yake yana tunanin al'ummar shi da yanayin da suke ciki da kuma yadda zai yi samu abin da ya taimaka musu. Da fatan Allah Ubangiji ya sa sauran al'umma, yan uwa waɗanda aka zaɓa tare da shi, su koyi da irin halayen shi. A daga ƙarshe ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Kuma shi Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfafa mashi gwiwa game da wannan abin alkhairi da yake ma al'umma a Gusau da Tsafe. Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfafa mai gwiwa, Allah Ubangiji ya shige mashi gaba ya kuma taimake shi ga dukkan al'amuran shi waɗanda ya sa gaba. Daga ƙarshe ina so in ƙara ba da shawara ga maku, a koyaushe shi al'amari in ya faru na wani abin alkhairi, duk abin da ka samu ka gode ma Allah, ka yarda da cewa wannan shi an rabonka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu girma dukkanin jagorori na wannan jam'iyya tamu mai albarka ta PDP, musamman iyayena mata da state woman leader da kuma Hajiya Kulu Master da dukkanin waɗanda suke a wannan wuri da muƙarraban gwamnati da jigajigai da 'yan jarida, assalamu alaikum. A gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, zan yi amfani da wannan dama mu yi godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana domin ci gaba da wannan tsari da muke yi. Haka zalika ina godiya ga dukkanin wayanda suke halarta domin riƙa muna wajen gudanar da wayannan abubuwa da muke gabatarwa. Haka zalika ina sanar da jam'iyya cewa wannan tsari da muka ɗauko shi, jam'iyya da ita muka fara, kamar yadda ake ta jawabai. Akwai category category na wannan programs ɗin da za mu yi. Muna da empowerment na mutum 5,000 da zai amfana da al'amuran da muka tanada tsakanin Gusau da Tsafe, kuma kowace mazaɓa. Mun zaɓi cewa mu zaɓo jam'iyya mu fara da ita domin da delegate da sauransu ba su gani ba kuma bai magana ba. Amma dai sun gamsu da ni, sun yarda da ni, sun goya mana baya. Wannan dalilin ya sa na ce kowane mataki nawa na jam'iyya zan kira mu gaisa, yi godiya gaban kowa, kuma in jaddada mubaya'ata da mutuntawa zuwa ga, kuma insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da yin wannan. Ba wani abu da muka tanada wanda za mu ba wani ɗan jam'iyya wanda bai taɓa yin shi ba, ko bai ba da shi ba, ko bai yi shi ba, ko kuma kullum bai kashe shi cikin aljihu ba. Babu shi, musamman a wannan tafiya da muke ciki. Amma dai kamar yadda aka sha faɗi, akwai daɗi ko da ruwa ne pure water ka ɗauka ka kira mutum, wane, Allah ga shi, ina godiya bisa ga abin da ka bani, ruwa ka sha, na gode. Zai san ka girmama kuma ka mutunta, kuma zai ji daɗi. Bisa wannan muka ga cewa kowane mataki za mu zaƙalo jam'iyya abin da duk Allah ya sawwaƙa mu bayar a matsayin godiya, sannan kuma mu yi zumunci, sannan kuma kamar yadda na ce, yi godiya ga abin da aka yi mana gaba ɗaya mutum daga girma gwamna har zuwa ƙasa. Kusan kowace mazaɓa ina da delegate da guda uku uku gaba ɗaya kusan sun kai mutum 100 da wani abu, an haɗa su gaba ɗayan su, kowanne sai da muka ba shi shinkafa da taki da kuma kuɗaɗe.
Mataki na local government, camoma na guda biyu na jam'iyya, kowanne zai ba shi mota. Haka zalika sakatarora na su ma kowanne ya samu sabon mashin. Youth leaders ɗina sun samu sabbin mashina, women leaders ɗina sun samu freezers da sauran abubuwa. Sauran exco duka kuma sun samu abubuwan da ya sawwaka daidai gwargwado aka ba kowa. Mataki na state shi ma manyan jagorori ne wayanda ko da ba komi su ma ka kira su ka yi irin wannan da su ka musu godiya. Kamar yadda na ce, duk abin da za ka ba state exco, so kullum sai ya kashe shi a gidan shi, dan ba wani state exco wanda mutane ba su zariya ƙofar gida ne kullum garin Allah ya waye. Haka nake ƙara jinjina muku da irin ƙoƙarin da kuke yi da riƙe wannan jam'iyya, despite da akwai 'yan ƙorafe-ƙorafe da ba a rasa ba a siyasance, amma dai kun yi haƙuri, an jure, kuma kuna ta gangarawa kuma ana tafiya. Ina amfani da wannan dama a madadin mai girma gwamna mu yi muku godiya ga ɗawainiyoyin da kuka yi da kuma kuke kan yi. Da ikon Allah, da yardan Allah, insha Allah ta'ala abubuwa za su saitu kuma abubuwa za su kyau. Kuma ina amfani da dama in ƙara baku haƙuri a madadin mai girma gwamna. Kamar yadda ce, ba za a rasa ƙorafi ba, saboda wasu buƙatu ba za su biya ba, za a zo da wasu abubuwa ba za a yi. Girma gwamna ya zo yana da tsare-tsaren shi da policy ɗin da yake ganin ya kamata ya kawo. Wani lokaci wa'annan policies ɗin suna cin karo da ra'ayoyin 'yan siyasa, dole za a riƙa samun takaddama tsakanin wannan ɗaki zuwa wancan ɗaki. Amma dai abu guda ne ba za mu iya ɗaukewa ba, cewa a tarihin jihar Zamfara, girma Gamji na ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya kawo don ya canza alƙibla da tsarin jihar Zamfara gaba ɗaya. Dukkan mu ba za mu kasa faɗi ga wannan. Bisa wannan da kuma abun da ya ɗauko yana yi, muka ga wajibi ne dukkan mu taru mu goya mishi baya, ruha mishi baya, mu mishi addu'a Allah ya bashi nasara ya kawo sauyin da yake so ya kawo jihar Zamfara, kuma dukkaninmu mu bashi cikakken goyon baya da haɗin kai. Duk abin da ake ciki yana sane, kuma duk abin da ake yi ba abin da bai sani ba, kuma ba abin da bai gani ba. Ya san me ake ce jam'iyya, ya san abin da jam'iyya ta mishi, ya san gatan jam'iyya ta mishi ya kai ga nasara. Na yi imani, ina tabbata muku ba zai taɓa mance da alherin da jam'iyya ta mishi ba in Allah ya so. Don haka, kamar yadda ce, 'yan guna-guna na siyasa wanda normal za a ɗan riƙa taɓa su, amma dai a yi mai girma gwamna uzuri kuma a yi haƙuri, kuma dukkan mu muna haƙuri, mai girma sanata haƙuri, muna uzuri dukkan mu insha Allah. Kowa na da kalar tsare-tsaren da yake ƙoƙarin ya yi don ganin cewa ya ba da tashi gudunmawa ganin cewa an yi nasara. Ina tabbata muku da ikon Allah, a jam'iyyance, a siyasance, a jihar Zamfara, kamar yadda kuka sani, muna da wata jam'iyya da su ma suna akwai ta. Don haka ba za su yi mu ƙoƙari ba wajen riƙe al'umma, ba za su yi mu ƙoƙari ba wajen kafa tarihi. Ikon Allah, sai dai mu yi ƙoƙari na ganin cewa mun goge su, mun danne su, kuma an wuce. Allah ya tsarin da gwamna ya kawo yanzu a jihar Zamfara, duk fafutukar da suke yi da cece da ake yi, abubuwan da aka ga yana ta ƙoƙarin kawowa wanda ba mu saba sanin su ba a jihar Zamfara. Don haka dole sai an yi ta yaƙi da shi, sai an yi ta adawa da shi, an yi ta abubuwa. Don haka ina kira ga dukkanin 'yan jam'iyyar PDP mu rungumi kayan mu, goya abin mu, kuma mu so abu. Babu ya za a yi kana da kayanka, Allah ya ni'imta ka, ya mutunta ka, ya ɗauko abu ya baka, kasa yin haƙuri ka koma kana wasu jaye-jaye ko kuma wannan adawa na wasu maganganu wanda zai sa ka wasu maganganu. Haka ina kira gare mu gaba ɗaya, ci gaba da gwamna addu'a, ci gaba da bashi goyon baya. Ya san kowa, yana sane da kowa, ya san gudun kowa, ya san rawar da kowa ya taka, kuma ya san kowa a don haka insha Allah ta'ala ina kyautata zaton za a samu nasara kuma za a samu abubuwan da ake buƙata insha Allah. A mataki wanda ya dangance ni na Gusau da Tsafe, dukan ku shaida ne, a tun da aka tura ni majalisa ban zauna ba, ina ƙoƙarin in tabbatar da wakilcin da kuka tura ba a cewa a yi da na sani, kuma ban yadda in kai wakilci ba a ce mani gara jiya da yau. Ban yadda da wannan ba, yana ɗaya daga cikin aƙida ta siyasa. Kullum ƙoƙari na shine in gamsar da mutanen da suka zaɓe ni su san cewa ba su yi zaɓe ba. Idan an zo an ce ma cas, kai ma kana iya cewa kul akan wakilin ka, kana da abin da za ka faɗi cewa wakilin ka yayi. A cikin wata 6 da aka rantsar da mu, na yi ƙoƙarin gabatar da ƙudurora a majalisa wanda a arewa gaba ɗaya kusan na fi kowane majalisa yawan ƙuduri wanda ya danganci matsalar tsaro. Shi ne karon farko da aka yi a majalisa. Wani lokaci kafin ka samu kai ƙuduri har a sa shi har a ɗauka, yana ɗaukaka wata 2 kana follow up kana sauran abubuwa. Amma da cikin ikon Allah, saboda jajircewa, an samu cikin wannan ɗan lokaci kusan an samu dama kuma an gabatar da abubuwa, kuma abubuwan da muka gabatar da yawan su sun yi tasiri, sun taimaka ma Wannan tafiya da ake ƙoƙarin yi na ganin cewa an kawar da matsalar tsaro a wannan yanki. Alhamdulillahi, dukkan ku na san kowa na gani kuma kowa yana shaidar da abin da muke yi. Kusan duk kullum abin da muka yi a majalisa zai ƙoƙarin a media da sanar da al'umma yanki na sosai ina nake yi, me ake ciki. Wanda kasancewa wanda ka zaɓa kullum kana biye da shi, kana ganin menene yake yi, abin da ya dangance ka. Insha Allah ta'ala ba za a fasa ga wannan abubuwa ba. Haka zalika mun yi aiki na sa sololi cikin wannan wata 6 a unguwanni daban-daban. Kuma a bajet ɗin bana shi ma na ƙara sa aikin sola, wanda ina ganin kusan ko ina kusan ake insha Allah ta'ala za mu sa sola insha Allah ta'ala. Haka zalika abin da ya danganci makaranta ta yara, mun yi ƙoƙari mun biya ma wasu daga cikin ɗalibai na kusa da masu makarantu na manyan makarantu kuɗaɗe masu yawa na kuɗin makaranta, wanda kowa ya san raɗaɗin da aka shiga na matsalar kuɗin makaranta. Alhamdulillah, mun iyayen mu mun samu mun rage ma ɗalibai wannan raɗaɗi, kuma na tabbatar da al'umma kuma kowa ya shiga. So duk ire-iren waɗannan abubuwa babu fashi gare su, kuma insha Allah ta'ala suna. Empowerment da muka saba yi shine muka zo yanzu mu kaddamar. Empowerment shine ƙarfafa ma waɗanda ba su da ƙarfi domin samar da sana'o'i, musamman mata da matasa. A kowane mataki muna da aƙalla fiye da mace 100, 100, 100, 100, matasa 100, 100 da aka ɗiba. Masu kiwon kaji suna nan, category su za a ba su, masu sana'ar firiza za a ba su, masu ɗinki za a ba su, masu salon su ma za a ba su, har masu abin nan dafa abinci su ma mun shirya musu nasu program, su ma za mu ba su. Hatta masu harkar sai da biredi su ma duk mun shirya musu nasu program, su ma duk za mu. Duk irin waɗannan ƙananan sana'o'i za mu ya danganta ga yadda ka ɗauke shi da kuma yadda ka yi amfani da shi. Don haka insha Allah ta'ala duk waɗannan abubuwa idan mun kashe maka mota a kai za mu yi ƙoƙari, mun kashe maka mashin kuma za mu yi ƙoƙari mu maka. Idan muka ƙoƙarin ka da kai ya yi ƙoƙari cewa ka cancanci mashin, insha Allah shi ma za mu ba da shi. Don haka muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba su su ci gaba da ƙaddamarwa kamar yadda muka ce. State Exco ne dama ba komai muka kira a yi ba, kawai dai a kira ne gaban kowa ya muku godiya ga abin da kuka yi da kuma jam'iyya da duka kowa da kowa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai mashina a cikin su ma da za a raba ma wayanda suka yi gwagwarmaya a kowane mataki. An ɗauko a mataki da suka yi collation officers cikin su, an ɗauko wanda za a ba mashin da kaso ta biyu, da sauran waɗanda suka ba da gudunmuwa daban-daban wurare daban-daban. Su ma yanzu insha Allah chapter za a gabatar. In an ƙara gabatar da mashina, sannan sakatare zai hannunta abincin da shi saka sakatare da kuɗaɗen, dan sai sakatare ya sa a kwashi kayan, sannan ya can ka tura sai escort ƙara da da kowa ya ɗauki kayan shi sai ya wuce ba tare da wani abu insha Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske, ina godiya gare ku duka, addu'o'i da shawarwari da gudunmuwa da aka bani kowane lokaci. Na gode, na gode. Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.